Ko da sila, ko babu sila, ko da dalili, ko babu dalili, ko da hanya, ko babu hanya. Albarka Annabi da Alkurani, wallahi alazim in kayi amfani da wannan sirrin sai kayi arziki. Dukiya zaka samu, ba wai kuɗi irin 100, 200 ake magana ba. Wadata, wallahi alazim sai dai ka ba mutane. Masoya, kowa ya cire bakin ciki, ku yi sharing wannan sirrin sosai, ku amfanar da al'umma Annabi na duk duniya gabaki ɗaya. Ku yi liking, ku yi wa Annabi salati a kuma ku ɗauki wannan sirrin ku aikata. Masoya, sirri ne na haɗin sabulu. In dai a rana za ka yi amfani da shi, wallahi alazim 7 days ka rabu da talauci, ka yi ban kwana da talauci. La ilaha illallah. Duk wanda yake so ya hada, akwai bayanin shi jiya mun yi. Ka shiga shafin namu ka saurara yadda ake hadawa, ka ɗauka ka hada. Insha Allahu za ka mana addu'a ko ba ma raye. In kuma kana buƙatar hadadden gurin namu, akwai number mu akan profile, ko za ka iya kira ko za ka iya mana magana. Insha Allah duk inda kake a nan faɗin duniya za mu turo maka insha Allah. Allah ya kara wa Annabi daraja. Kowa dai ya san wannan Peak Milk ne. Ka sa a rubuta maka Alam Nashira da Peak Milk shine tawada. In dai farin jini kake so a nan gidan duniya, wallahi alazim sirrin farin jini baka taba aiki da kamar wannan irin sirrin ba. Kuɗi kake so, dafa yi jalebi, na rantse da Allah sai dai ka ba mutane. Kuncin rayuwa ne yake damun ka, ko kana kasuwa ne babu farin jinin jama'a, ko kuma jarinka ne yayi kasa, ko sihiri ne, wallahi alazim duk abin da yake damun ka idan ka fara amfani da wannan sirrin za ka mun addu'a ko bana raye. Ina masoyan Annabi Muhammadu? Dan isar Annabi Muhammadu, ku taya mu sharing da wannan sirrin sosai, ku amfanar da al'umma Annabi na duk duniya gabaki ɗaya. Shine izinin sirrin. Ka sa a rubuta maka Alam Nashira kafa 7 da Peak Milk. Sai za ka sa a rubuta maka Suratul Yusufa kafa 41 da Peak Milk. Suratul Waqi'a kafa 41 da Peak Milk. Sai ka sa a rubuta maka La Haula 12,000 na dafayi kenan. A sa a ciki 12,000 shi. Duka da Peak Milk ake yi. Ka siya fararen kaji guda biyu, ka daka naman nan a guri ɗaya, ka haɗa ruwan rubutu na duka a guri ɗaya. Idan ka haɗa su, ka samu sabulun salo ka kwaba su a guri ɗaya. Wallahi alazim ka fara amfani da shi. Daga ranar da ka fara amfani da shi, ka yi ban kwana da talauci. In dai budewan rayuwa kake so, ko tauraron ka ne ya dashe, ko sihiri ne aka maka, wallahi alazim wannan duka zai magani. Insha Allah ku ɗauka ku aikata. Izini wannan sirrin sharing salati, Allah ya kara wa Annabi daraja. Shine izinin sirrin. In kuma hadawan zai baka wahala, duk inda kake so muna da hadadde za mu turo maka insha Allah a nan gidan duniya. Akwai number mu akan profile, za ka iya kira, za ka iya mana magana ta WhatsApp, insha Allah za mu turo maka. Allah ya kara wa Annabi daraja.
Ciwon mara shine matsalarka, ciwon mara shine matsalarki. Haska musu wannan saiwar su ganta. Ga ta nan, saiwar zurman. Duk wanda ya sanadiyar tura wannan ƙaruwa da nake bayani yanzu wa ‘'yan uwa musulmi, Allah ya yi sanadiyar dawwamarsa cikin farin ciki na har abada. A yi sharing saboda manzon Allah. Ciwon mara ko datti ko sanyi da yake taruwa a mara, alfarma Annabi da Alƙur'ani, mace ko namiji wanda yake da wannan matsala, ana samun saiwar ta zurman, sai a haɗa ta da sassaƙen kaɗai, sai a tafasa da jarkanwa, sai a dinga sha safe da daddare. Alfarma Annabi da Alƙur'ani, an rabu da wannan matsala ta ciwon mara. Alfarma Annabi da Alƙur'ani, na zo haƙa ne, ni ma na ce bari in ba wa al'ummar Annabi domin su ƙaru, saboda akwai masu fama da irin wannan larura da yawa. To mu ci arzikin manzon Allah, a yi sharing kafin a ɗauka. Mu cire ƙyahi da hasada a ranmu kamar yadda muka fito muke badawa, a dinga tura wa ‘'yan uwa musulmi. Allah ya bar mu da manzon Allah.